Assalamu alaikum masu saurare. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu, a inda muke karanto muku wannan littafin mai suna Rayuwar Bintu, wanda Zinat ta rubuta, ni kuma naku a koda yaushe nake karanto muku. Kada a manta a yi mana subscribing, sannan a danna mana ƙararrawa domin kasancewa da sababbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora. Idan mai saurare bai manta ba, a baya mun tsaya inda Mu'allim ya yanke hukuncin cewa ba zai sake faɗa wa Hamza wani abu da ya shafi Bintu ba. Washegari da safe tana jin ƙannenta na ta shirin tafiya makaranta, amma ta yi mukus cikin bargo duk da kuwa zafin da take ji. Daman kuma a ɗaki yau ta kwana. Khadija ne ta zo ta taɓa ta tana faɗin, "Ya Bintu, ba za ki aiki ba ne yau?" Kai tsaye ta ce, "Eh Khadija, ba na jin daɗin jikina ne." Cikin sauri Khadijan ta zauna gefenta, sannan ta shiga taɓa tamfurica ɗin jikinta tana faɗin, "Sannu, ko za mu je asibiti?" Jijjiga mata kai Bintu ta yi alamar a'a. A take kuma idanun Khadija suka sauka kan plate ɗin abincin da ta kawo mata. Abincin da ta kawo Bintun tun jiya da daddare, thinking that in ta tashi cikin dare za ta ci. Sannan ta ware idanu, "Baki ci abincin daren ba dama?" Ɗago kai Bintu ta yi ta kalli plate ɗin abincin. Sannan cikin in'ina ta ce, "Na ci abinci a ofis fa shi ya sa." Hararanta Khadija ta yi, sannan ta tashi ta fita ta zubo mata jalof ɗin taliyar da suka yi da safen tun kafin ta shiga wanka, su ma daman a gaba ne za su ci. Ta kawo mata ta ce, "Tashi ki ci yaya Bintu." Babu musu Bintu ta tashi ta fice domin yin brush, sabida daman yunwa na ƙurƙusanta tun daren jiya. Yunwa na nukurkusarta tun daren jiya. Suna cikin cin abincin Khadijan ke cewa za ta zauna da ita a gida tunda ba ta jin daɗi. Da sauri Bintu ta ce, "You don't have to. I can manage, ai ba wani rashin lafiya ba ne sosai. Kawai ba na jin daɗin jikina ne." Kallonta Khadija ta yi, "Are you sure?" Gyaɗa mata kai ta yi. Bayan sun gama cin abincin, Khadijan ta zari jakanta cikin sauri, daman ta shirya already, kawai tana jiran, kawai tana decision, tana tunanin fitar ne domin ta so canjawa saboda rashin lafiyar 'yar uwar tata. Sallama ta yi musu saboda ba ta son ta yi latti kafin ta fice. Mamman sai da ya jira su Amir su gama breakfast sannan ya ce, "Ku tashi mu tafi." Da sauri Amir ya ɗauko sandal ɗin Ilham da ya ci duniya yana cewa, "Zo in saka miki," yayin da Mamman ya cikin ɗaki da niyyar yi ma Bintin sallama. Amir na sa ma Ilham sandal a baranda ya ji kamar tsayuwar mota a ƙofar gidansu, amma sai tunanin kunnen shi ne ya jiye mishi ba daidai ba, tunda su ɗin ba wai suna da wanda zai zo musu gida da mota ba ne. Bai ankara ba kuma ya ji ana ta hon, mamaki ne ya kama shi. Hakan ya sa ya dubi ƙofar tasu ta ɗan buli-bulin yadin da suka yi ƙofa da shi, ya hango kamar shadow ɗin mota. Ji yayi an sake yin hon ɗin, wannan dalilin ya sa ya saki ƙafar Ilham ya fice cikin sauri. Arba ya yi da haɗaɗɗiyar mota da bai taɓa ganin irinta ba. Da bai taɓa ganin irinta ba cikin garin Damaturu sai yau.
Gani yayi an buɗe ƙofar motar yayin da wani farin mutum kamar Balarabe ya fito yana sakar masa murmushi. Tsayawa Amir yayi yana yaba kyawun bawan Allah nan a ran shi. Ji yayi ya taɓa kanshi yana faɗin, "Morning boy." Cikin sauri Amir ya ja da baya, still yana kallon Mu'allim ɗin ba tare da ya ce komai ba. Ganin ya ƙi kula shi ya sa Mu'allim ɗin ya ce, "Ƙanin Zahra'u ko?" Ware idanu Amir ya yi jin Mu'allim ya yi Hausa cike da zaƙuwa ya ce, "Kana jin Hausa daman?" Dariya Mu'allim ya yi yana kallon yaron cikin birgewa ya ce, "Hausa kai? Ai da ka gannin nan Hausa a bakina kamar jakin Kano." Wannan karan Amir ɗin ne ma sai ya saki dariya don ya fara feeling comfortable tare da mutumin. "Ai na ɗauka kai Balarabe ne." Murmushi Mu'allim ya yi sannan ya ce, "Baka ce ma yayarka Balarabiya ba sai ni?" Amir ya ce, "Wace yayata kuma?" Kai tsaye Mu'allim ya ce, "Zara." Ɗan shiru Amir ya yi yana tunani kafin da sauri ya ce, "Kana nufin Yaya Bintu?" Gyaɗa mishi kai ya yi. Mu'allim na shirin tambayar shi ina Bintu take, sai ga Mamman ya fito yana ƙwalla kiran Amir. Da sauri Amir ya juya yana faɗin, "Na'am." "Ka sa mata sandal ɗin mu tafi, kun yi latti, shine za ka wani fito waje kana surutun banza da abokananka?" Mamman ya ƙarashe maganar a yayin da yake ƙarasowa inda Amir ɗin yake. Sai dai da mamakin shi ya ga ba tare da abokan shi yake ba, tare da wani mutum daban ne. Ƙarasawa ya yi suka yi musabiha da Mu'allim ɗin kafin Amir ya ce, "Uncle Balarabe ne yake min magana, ba da abokaina nake hira ba." Murmushi Mu'allim ya yi yana kallon yaron, ba abin da ya dame shi kamar 'yar uwarsa. Kallo ɗaya ya mishi ya gane ƙaninta ne. Da mamaki Mamman ya ce, "Waye Uncle Balarabe kuma?" Dariya Mu'allim ya yi sannan ya ce, "Kakka damu da shi, sabon suna ne ya raɗa min yanzu. Sunana Muhammad, ni mai gidan 'yar uwarka ne Fatima. Na zo in ɗauke ta ne." Ɗan shafa kai Mamman ya yi cike da mamaki sannan ya ce, "To ai ba ta da lafiya kuma, amma dai bari na yi mata magana." Mu'allim ya ce, "Subhanallah, me ke damunta?" Mamman ya ce, "Zazzaɓi ne tun jiya da daddare, ta ce ba ta jin daɗi." Damuwa ƙarar fuskar Mu'allim ya ce, "Allah sarki, Allah ya ba ta lafiya. Ka gaida ta don Allah, ka gaya mata zan dawo. Zan dawo in duba ta in an jima insha Allah. Bari dai in mata magana," Mamman ɗin ya sake emphasizing cikin sauri. Mu'allim ya ce, "Kakka damu, ka bar ta ta huta, za mu yi magana da ita." Daga nan ya shige mota abinsa tare da cewa Malam Shamsu su tafi kawai. Bin motar da kallo Mamman ya yi. A ɓangaren Mu'allim kuwa, lumshe idanun shi cikin motar yana tunanin ba dai aikin da suka jima suna yi jiyan ba ne ya sa ta zazzaɓi. Wannan tunanin ya ɗauko wayar shi. Da wannan tunanin ya ɗauko wayar shi ya shiga kiran layinta. Bintu na zaune a ɗaki, abin duniya ya ishe ta. Ta ji wayarta ta shiga kira, ta shiga ƙara. Jiki a sanyaye ta ɗago wayar tana kallon lambar mai kiran nata. Ba ƙaramin mamaki ta yi ba ganin Mu'allim ɗin, yayin da zuciyarta ya shiga bugawa a ranta tana tunanin bayan ya kore ta me zai ce mata kuma. Wayar har ta yanke bata ɗaga ba. Mu'allim kuma Sai tunanin tana bacci ne shi yasa bai kuma kira ba. Tana nan kwance sai ga Mamman ya shigo. Da mamaki ta ce, "Ba ku tafi ba?" Kallon ta yi cike da tuhuma. "Anya Yaya Bintu ba lafiyar kilau ba?" Ware idanu ta yi sannan ta tashi ta zauna. "Me kake nufi?" A nan kuma ya gane tabbas ƙarya take yi. Da sauri ya ƙaraso bakin katifar ya zauna. "Barin aikin kika yi ko laifi kika yi musu?" Wannan karan kasa ɓoye mamaki ta yi ta ce, "Ban gane me kake faɗa ba, Mamma." Ya ce, "To me zan ɗauka ya Bintu? Kina ta wani abu kamar mara gaskiya tun jiya da daddare. Sannan mutum mai arziki kamar mai gidanki ya biyo ki har gida yau da safe? Haba dai. Lallai wani abu yana faruwa." Mamman ya ƙarashe maganar yana kallon yayar shi, wanda bata damu da expression ɗin fuskar shi ba, sai mamakin statement ɗin da yi na ƙarshe take yi ɗin. Ta ce, "Kana nufin Yaya Muhammad ya zo gidan nan?" Gyaɗa mata kai yayi a hankali sannan ya ce, "Ce min yayi ya zo ɗaukar ki ku tafi ofis, ni kuma na ce baki da lafiya, shine ya tafi." Sannan Mamman ɗin ya ƙara da, "In barin aikin zaki, don Allah kada ki yi, saboda zuwan shi har gidan nan ya nuna kina da matuƙar muhimmanci a kamfanin. In dai kina da wani ƙwaƙƙwaran dalili, in dai ba kina da wani ƙwaƙƙwaran dalili ba, sai dai ko wani mataki za ki ɗauka. Ina son ki tuna wahalar da kika sha kafin ki samu aikin." Ai Bintu bata san sanda ta tashi daga kan gadon ba tun sanda Mamman ya ce mata Mu'allim ɗin ya zo ɗaukar ta. Ɗauko jakanta ta yi ta shiga duba fefan da ya bata cikin sauri. Allah ya taimake ta yana sama-sama. Ɗauko ta ta yi ta maida jakan sannan ta buɗe fefan cikin sauri, cikin saurin sanin menene a ciki. A hankali ta fara karantawa. "Abin da kika yi yau ya matuƙar tsorata ni, Zara. Daga yanzu ina son ki san cewa yayin da kike a wajen aiki kina ƙarƙashin kulawata ne. Don Allah kar ki sake tafiya ba tare da sani na ba. In na rasa ki ban san ya zan yi ba." Wani irin tsallen murna ta buga a tsakiyar ɗakin kafin ta yi saurin jan rigar Mamman suna juyi a tsakiyar ɗakin tana faɗin, "Bai kore ni ba ashe Mamman, bai kore ni ba." Ta ƙarashe maganar tare da sakin Mamman ɗin ta sake buga wani tsallen murna kafin ta yi wulli da takardar ta fice a guje. Mamman na mata magana amma ina bata ma kula shi ba, don ba ta da burin da ya wuce ta ganta a ofis yanzu. Da ba don conference ɗin da za a yi ba ma, kuma ana zafi, babu abin da zai sa ta yin wanka, haka za ta tafi da tsaminta. Mamman ganin ba ta da niyyar kula shi ya sa ya tashi zuwa tashi ya yi ya ɗauki fefan a kan gado da tunanin maybe tana ɗauke da wani abu da yake da alaƙa da laifin da ta yi. Amma da mamaki sai ga ba haka ba ne. Duk da bai gane inda maganar ta dosa ba, amma yana da tabbacin cewa saƙon ya zo ne daga wani mutum wanda yake da matuƙar kulawa da 'yar uwar tasa kuma sosai, don kalaman da ke ciki kaɗai za su tabbatar maka da hakan. A hankali ya furta, "Boss ɗinta ne ya mata message ɗin komai." Ganin ba shi da amsa sai kawai ya sa fefan a aljihun wandonsa ya fice. Gashi sun ma yi latti shi da su Amir. In ya dawo sa yi zancen da ita kawai.
Lokacin da suka fito za su tafi, har ta ɗibi ruwa ta shige wanka, shi yasa ba su samu sun yi sallama ba suka fice. Ita ma cikin mintuna 20 ta gama shirinta cikin wata doguwar riga na material da Yusra ta saya musu iri ɗaya ta kuma ɗinka musu tare. Rigan ba laifi ya amshi jikinta, kuma da yake material bai cika nuna tsufan kaya ba, hakan yasa in ka gani za ka yi tunanin ba a jima da ɗinka shi ba ma. Masu saurare, a nan za mu dakata, sai Allah ya kai mu lokaci na gaba za a ji mu ɗauke da ci gaban wannan littafi. Kada a manta a yi mana subscribe, a yi mana liking, sannan a danna mana ƙararrawa domin kasancewa da sababbin shirye-shiryenmu. A yi saurare lafiya.